Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri namu na Musan Azumi, shirin da ya saba zuwar muku daga wannan tasha mai farin jini ta White Blood TV, wanda kamar kullum yau ma muna tare da shehin malamin namu Sheikh Sharif Nasir Hamisu speaking, wanda za mu kasance da shi a wannan lokaci. Akarmakallahu, sai a yi sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Fatan alkhairi ga wannan gidan TV White Blood suke gabatar da wannan shiri mai alkhairi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To akaramakallahu, da yake shirin namu shiri ne game da watan azumin Ramadana, za mu fara da mu san cewa shi menene ma azumin watan Ramadana din da farko.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Shi azumin watan Ramadanu, tunda shi asalin suna ma da aka ce saumu ana nufin kamewa. To shi kuma Ramadanu wato a cikin watanni ne da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa musulunci guda 12. Shi wannan watan Ramadanu Allah ya keɓance shi ne da ibada a cikinsa mai falala mai yawa, wanda kamar yadda aka sani cewa azumi ɗaya a cikinsa daidai yake da azumi idan kayi guda 10. Saboda haka shi azumi fassararsa abin da ake nufi kamewa ga barin ci da sha da abin da yake duk na sha'awa. Kuma ana buƙatar ɗan adam ya zamanto a wannan wata ya kame bakinsa, kuma musamman ma irin masu yawan surutai, an so shirin mai azumi ya fi surutunsa, domin idan kai shiru ma lada ne, idan kuma kai karatun Alkur'ani ƙarin lada ne, in kai bacci ma lada ne. Shi wannan kaɗan daga cikin falala ne kafin MC ya tambaya akan falala azumi. Masha Allah.
Na. To almasha Allah. To yanzu za mu so mu san mu ji kaɗan daga cikin falalar shi watan Ramadana ɗin.
Na'am.
Tunda wata ne da muna ji malamai sukan yi bayani da yawa akai akan falalolinsa da darajarsa akan sauran watanni ma gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
To za mu so mu ji kaɗan daga cikin irin wannan falaloli nasa.
To yana daga cikin babbar falalarsa, a wannan wata ne Allah ya saukar da Alkur'ani. Shaharul Ramadan allazi unzila fihi alquran. To kaga ya ishe ka falala. Yasa ma malamai suka tafi akan cewa yawaita karatun Alkur'ani a watan azumi shi yafi kowanne a cikin ibadun da ya kamata mutum ya yi, saboda falalar da take cikin wannan wata. Sawa'un wani Allah ya hore masa sauka, wani Allah ya hore masa ya izifi 10, wani 20, ya danganta. Kamar yadda Annabi alaihi salam yake cewa la aqulu alif lam mim harfin walakin alifun harfun lamun harfun mimun harfun. To a ce a watan Ramadanu zaka yawaita karatun Qur'ani, kaga duk harafi ɗaya maimakon a baka lada 10, ƙarshen ta kana da lada sama da 30, tunda ninninkawa ake. Saboda haka ina ganin cewa wannan shine falala ta farko. Sannan falala ta biyu, kar a manta a cikin watan ne Allah ya saukar da wani dare, wanda daren kadai idan Allah ya sa ka riske shi kai ibada a wannan daren, za a baka ladan ibada shekara 83 da yan kai. Saboda haka kaga kamar yadda aka ce wato lailatul qadari khairun min alfi shahr. Shi wannan dare ya fi wata 1000. Malaman kidaya sun ce ya kai shekara 83 da yan kai, wasu sun ce ma ya kai 80 ƙwarai kuma malam. Saboda haka kaga ashe wani wata ne wanda Allah ya keɓance shi ga bayi. Duk irin laifukan da kai a shekara, in wannan watan yayi kai ibada, Allah zai saryan ma da wannan dukkanin laifukan naka. To yasa muke ba da nasiha ma, abin da ka saba kana yi na sako, idan ka zo watan ka ɗauke, to ana so bayan watan ma ka ci gaba da ibadar fiye da ma lokacin ma, insha Allah. Wannan shine kaɗan daga cikin falalarsa, wanda falalarsa suna da yawa, wanda ana buƙatar kuma idan a cikinsa kuma akwai wata ibada ta musamman, itikafi. Itikafin nan shi kuma ana yin sa kamar yadda manzo sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana, wato Allah ya ce wa antum akifuna fil masajid, ku zama masu kamewa a masallaci. An fi yin sa a ainihin goman ƙarshe. Wannan goman ƙarshen a nan ne ake wato samun falalar dare ta kadari. To an fi samun sa tunda Annabi alaihi salam yana cewa iltamisuhu fi sabil awakhir. Ana neman, ana samu musamman a sab'a ga wata. To ma'aiki kuma ya ce ana neman sa a 21, 23, 25, 27 a bakin mara, insha Allah. To in Allah ya da Allah ya sa MC da sauran masu kallon mu muka riski wannan lokacin, na tabbatar na farko zaka nemi cikawa da imani da kuma a ɗauka magabata, a kuma ziyara ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama da kuma abubuwa na dai alkhairai. Na'am.
To akaramakallah, idan na dan komar da kai baya kaɗan.
Na'am.
A cikin falalar wannan wata na Ramadana, malam ya gaya mana a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai girma.
Na'am.
Wani mai sauraro zai iya yin tambaya kan cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama daga sanda aka fara saukar masa wahayi zuwa lokacin da ya bar duniya da yawa fati, tsawon shekara 23 aka ɗauka ana saukar da Alkur'ani mai girma.
Na'am. Na'am.
To yaya mai sauraro zai haɗa wannan magana ta cewa an saukar da Alkur'ani cikin kusan shekara 23 da kuma wannan magana ta saukar da Alkur'ani cikin watan Ramadana? Yaya mai sauraro zai haɗa wannan al'amari guda biyu?
Yadda mai sauraro zai gane cewa lokacin da Allah ya fara saukar da shi ne.
Na'am.
To shi ne aka ce ka san shi mufta'i abin da aka fara to shi da shi ake farawa. An fara saukowa da shi a watan Ramadan. Saura kuma aka dinga sauko da shi batch, wato a hankali a hankali har izuwa aka hada shekara 23. To amma watan da ya fi Allah ya fara faɗa kuma shine Qur'ani ya tabbatar mana shine watan Ramadan. To shine abin da mai sauraro zai dan fahimta insha Allah.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da yake mun ɗan ji kaɗan daga cikin falalolin watan na Ramadana.
Na'am.
Za mu so kuma akar makallawa ya gaya mana wasu abubuwa, wasu ibadu da ya kamata mai azumi ya himmatu wajen yin su a wannan wata na Ramadana.
To gaskiya a watan Ramadanu ni abin da na fi hange yadda malamai suka ɗaura mu a kansa ciyarwa.
Na'am.
Domin akwai falala kamar yadda annabi ya ce duk wanda ya ciyar da mai yunwa a watan Ramadanu za a baka ladan azuminsa. To kaga idan ko mai wayo ne na samun lada, an tambayi annabi wace sadaka ce ta kowace, ya ce afdalis sadaqati an tashbi'a kabidan ja'i'a.
Na'am.
Ka ci da hanta mai jin yunwa ta fi kowane lada. To balantana a cikin watan Ramadan, kaga idan ma Allah ya sa in akwai a gidanka mai cin kwano ɗaya misali, to sai ka ce ka ƙara sa wani kwano guda biyu don samun wannan falalar. Kaga kenan kana azumi sannan kuma kana samun falala ta wasu bayan Allah da kake ciyarwa. To shine na gani bayan wannan falalar farko kenan. Ta falala ta biyu kuma gaskiya wannan tarawihi, sallar ashan da ake yi da kuma tahajjud din da ake yi, to wannan su na cikin manya-manyan faloli na wannan wata. Domin kaga wasu bayan Allah mahaddata Alkur'ani, musamman Allah ya musu wata baiwa a kwana 10 nan na ƙarshe suna sauke mana Alkur'ani a tahajjud. To kaga ya falala ga karatun Kur'anin kuma sannan ga ibada kuma ga a wata mai girma. Kai Allah ya saka muku da alkhairi ko ma abota Kur'ani da kuke ba mu wannan gudunmawa, alhamdulillah da saka alheri.
Saboda zaka ga wasu sukan shagala in aka sha ruwa mutum ya ci ya ƙoshi ya tashi sallah ma sai ya zama ya gagara.
Gaskiya ne,
Duk irin waɗannan falaloli da darajoji na wannan sai ga mutum ya watsar da shi. Wasu kuma zaka ga ana sallah ma sun tafi suna wasu sabgoginsu.
Gaskiya ne. To ni ina ganin shi a bisa shawara da nasiha, ai bai kamata a ce mutum ya miƙe kafarsa ba. Kamata ya lokaci ne na ibada. A wata dai a cikin watanni 12 ka ware wata ɗaya ka ba wa Allah baki ɗaya. Ai ina ganin shine babban falala a gare ka. Baka sani ba ko za ka riske ta shekara ka ƙara ganin sa. Yasa kullum idan ya zo, musamman ma wasu bayan Allah magabata wanda suka gabata mutanen ƙwarai, idan watan ya zo ƙarshe sukan fashe da kuka, suna ganin za su riska ko ba za su riska ba. Wani shi kenan ba zai ƙara ganin sa ba. Yasa ake dagewa mutum ya ci gaba da ibadu kala kala. Wasu ma ka duba irin wadda manzon Allah ya koyar. Yawa shine mu abin da muke so mutane su gane, ba mutum dinga kirkira tasa ibada ba. Ai duk abin da ake cewa koyi da manzon Allah. Yawa hatta sallan nan ta aka yi sallu kama ra'aytumuni usalli. To haka na ibadar mai manzon Allah yake yi, mai annabi ya dora sahabbai. Yawa idan ka ɗauka wannan, to wannan ibadar da ka ɗauka irin ta annabi, in kai ta ɗaya ita ce Allah yake ninninka maka. Idan kuma ka ɗauka ka kirkira naka, to wannan ne sai ka rasa ina ne makama kuma.
Gaskiya ne. Tunda ai kuna kara gaya mana daga cikin sharaɗan karɓa aiki ma dole sai ya zama na wanda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi.
Wannan shine
wanda ya zo da shi kuma ya koyar da shi.
Ya koyar da shi ƙwarai kuwa.
To Allah ya saka da alkhairi. To kuma tunda mun ji irin ibadu da mai azumi ya kamata ya ɗanyi, kuma waɗanne abubuwa ne ya kamata shi mai azumi ya nisance su wanda ba za su jawo azuminsa ya samu targaɗe ko karaya ba? Tunda ai ya tabbata kun ga mana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai wanda zai yi azumi ma Ƙarshe sai dai ya sha wahala ta ishirwa kawai.
Gaskiya ne.
Ya yi zancen da bai kamata ba, ya yi kaza, ya yi kaza.
Gaskiya ne.
To me malam zai gaya mana game da wannan?
To alhamdulillahi, a wancan gabatarwar da aka yi ta baya, kuma na san MC yana so dai a ƙara faɗaɗawa don mai sauraro, mai kallo ya ƙara samun jajircewa. Wato abin da nake ganin malamai sun riga sun faɗa, ma'aiki ya gaya mana, tunda aka ce kamewa shi ne fasara azumi, ka kame gabarin zancen batsa, ka kame gabarin kula iyalinka a lokacin azumi. Har ma na ba da bayanin cewa idan mutum ya kula iyalinsa har ruwa na mazi ya fita, sai ya rama azumi ɗaya. Idan har kuma mutum ya zarce har ya zubar da mani, to sai ya rama 61. Ba na mantawa, wancan shekara ina tafsiri a masallaci na, wani ya zo ce da ni, "Akar makallahu, aure muka yi a watan Sha'abana a ƙarshe. To wallahi ni da iyalina mun sha azumi ya kai 17."
Subhanallah.
To kaga saboda angwanci. To wannan abin shi ya ƙara min da hankali. Na tashi masa bayani, sai nake ce masa lalle ilalla sai ka duba. Yanzu idan na ce maka sai ka rama azumi Sai ka bakwai,
Yanzu a 17 ɗin nan, duk ɗaya sai ka masa 60, duk ɗaya sai ka masa 60.
Kuma ga 17 daban.
Ga 17 daban.
To kaga kenan sai na ga ya firgita. Yace to abin da nake so da kai, ka je kai istighfari, ka je ka rama ƙwaya 17 nan, kuma sannan sai kai ta tsayawa kana kamewa, kana ta biyayya ga Ubangiji. To amma lallai a ka'idar musulunci, yadda shari'a ta ce, sai ya rama 60 ɗin nan. Kuma gashi ita ma matar ma sai ta rama.
To kuma rashin ramawar ba zai zama masa wani matsala ba kenan ko kuwa?
Ai lallai ko rama, ai shine abin da sa tun da farko ne mutum ya zo maka da irin wannan fatawar, idan ka gigita shi, tarwatsa shi Zaki bari ka tsoratar da mutum.
Ka tarwatsa shi gaba ɗaya.
Na biyu kuma sai ka dan hasaka masa abin da yake. Wani sahabi ma ya zo samu annabi ya ce, "Ya Rasulullahi, na halaka." Yace, "Me yasa?" Ya ce, "Na kusanci iyali na wata Ramadan." Yace, "Kana da dirhami kaza?" Ya gaya masa, ya ce, "Ban da shi." "Kana da rabi?" Yace, "Ban da shi." Yace har annabi ya ga ya zo da shi, sai aka kawo wani abin sadaka. Yace, "To ga wannan, ka je ka sace." "Ya Rasulullahi, ni ma abin da za a dafa a gidana babu." Haka dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya murmushi, to a kiyaye. To kaga a nan a farkon musulunci ne, ana so a nuna mutane ba a ainihin korar mutum yana sabo a musulunci, jansa ake yi har ya daina, ya zama kuma ya zama mutumin na ƙwarai. Kuma na san mai tambaya zai tambaya cewa lokacin da nake ce masa ya rama azumin nan, ita matar shin ita ma inda saninta Yawa, yawa.
Za ta rama ne?
To ita wannan mata tunda tilas aka yi mata, aka ce ita za ta rama iya 17 ne, ba ta rama 60 ba, tunda tilas ya mata.
Wataƙila da ba tilas aka yi mata ba, ita ma sai ta shiga layinsa kenan.
Tunda ka san mun sa'in ma mu maza, matan ne suke a rashin ɗan ɗan adam har ma ya je faɗa cikin wani abu.
Gaskiya ne.
Yawa, ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne. Shi yasa wani lokacin ai malamai kuke cewa idan watan Ramadanin ya zo gab din, a ringa haƙura da auren sai bayan azumin, gudun irin wannan matsala.
Masha Allah. Wallahi Malam Abbas, har a huɗubar Juma'a sai da na faɗa.
Allah
Na ce ya kamata a dinga rage aure in ya wuce Rajab, a yi haƙuri a watan Sha'aban. To sai jama'a suka da cewa to agar maka lawo nan ne lokacin da ake faɗa falala, wai saboda falalar azumin. Ita ma yarinyar da shi mijin za ta dafa ma abinci ta samu lada. To kuma ana ta yi musu nasihohi akan cewa su kiyaye. To kiyaye wace ba a yi kuma tsakanin bawa da malicin sai Allah.
Gaskiya.
Na'am, masha Allah.
Muka ɗan daɗa komawa kaɗan game da batun ciyarwa nan.
Na'am.
So da yawa idan ana zancen ciyarwa ciyarwa, sai mu ringa ɗauka in aka ce ciyarwa fa da masu kuɗi ake. Mu ba ma duba cewa komai kankanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna minal ma'ruf shay'an.
Gaskiya ne.
To mu da an yi zancen ciyarwan nan sai mu ɗauka kawai sai na dafa kwano 5 na yi sadaka, ba na tunanin dabino 2 idan na bayar shi nake da iko, a'a fi wata guda ɗaya nake da iko da zan ba ɗan uwana. Ba ma irin wannan tunanin.
Wato abin da zan iya ba da wata kissa zamanin annabi. Wato akwai lokacin da aka dinga annabi ce kowa ya kawo abin da Allah ya hore masa. Akwai wanda ya kawo buhu, akwai wanda ya kawo kwano. Har ma aka samu suna wa kyamatar kai, suka ce Allah ya fi ƙarfin ka bashi rabin kwano.
Ƙwarai kuwa.
Har Allah ya nasi a cikin Alkur'ani ya ja masa kunne, wala talmizu ko yawwa, kar ku dinga kyamata abin da mutum ya bari gwargwadon ikonsa, in shine juhudin.
Wannan ya kawo da yawa suka ce wannan airiya ce, Wannan kuma sai ya kawo kaɗan sai suka ce a Allah me zai yi da wannan?
Airiya ce. Zai da wannan. To kaga wannan annabi ya ja kunne mu. Kamar wata rana lokacin da annabi alaihi salam ya ce da sahabbai kowanne ya ka abin da Allah ya hore masa. Sayyidina Umar ta yi yau sai na fi sayyidina Abubakar kawo hidima gaban annabi. Raba dukiyarsa biye, wanda a imani irin na mutane yanzu ba wanda zai ɗauki yana da miliyan 100 ya ba da miliyan 50.
Ya raba biyu.
Ya raba biyu. Umar ya bayar. Amma shi Umar sai dai Abubakar yana shiga gida sai ce da iyalinsa, duk abin da kusan nawa ne ku Bani in naku ne, ku je ku riƙe kansa. Hatta murhu sai suka tattaro suka bashi.
Gaba ɗaya.
Yi riga jikinsa ma ya kwaɓe. Sannan sai wani bargo ya sa, duk bargon ya sha faci, shine ya sha mahu. Inda zai samu zare da allura da zai ɗinke ma inda ya huje, ya ce idan ya ɗinke ya rage annabi da zare da allura. Yasa bayan Allah nan ba mutumin da zai kai matsayinsu a wajen Allah.
Gaskiya ne.
Saboda haka lokacin da ya tattaro ya kawo annabi, sai annabi ya ce masa, "Me ka bawa iyalin ka?" Ce, "Na ban musu Allah da kai." Saboda haka ya raka annabi gida. Annabi yana fitowa sai ya ga ana sallama, sai ya ga wani mutum ne. Ya ce, "Waye haka mai shiga irin na sayyidina Abubakar, ya sa bargo di ya yi maho ya huje?" Sai ce, "Jibrilu ne." Ya Rasulullah, Jibrilu, Jibrilu, kai da kanka zo, yana ka shiga irin da Abubakar? Ai Allah ne ce a zo a gaya ma yana gaishe ka. Duk mala'ikun da suke sama irin shiga Abubakar akai. Nan ana ainihin wato biki da galila da gizna, can kuma ana da tsumma.
Allah sarki.
Saboda an yarda da Abubakar. To amma da Allah ya so zai rama wa sayyidina Abubakar, tunda MC ka tambaya ne akan falalar ciyarwa, ba baba ba yaro, ba mai kuɗi ba ainihin talaka. To saboda haka da ya tafi gida, sayyidina Abubakar sai ya ga wani mutum ya sallama, balarabi. Sai ya gan shi da raƙumi, ya ce, "Wannan raƙumin fa?" Ya ce, "Na kama ne ka siyar mun, amma dirhami 500 ne farashi na, abin da ka tsora naka ne." Can jimawa sai ga wani mutum ya zo similarity da wannan mutum, kamar sa ɗaya. Ya ce, "Na zo, kana da raƙumin sa?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Magan shi." Ce, "Irin wanda nake so ne, nawa ne farashin sa?" Maimakon ya ƙara masa farashin da aka ya ce, Me shi ya ce dirhami 500, abin da na ɗora nawa ne.
riƙe riba.
Ka ji irin aminci da koyarwa sunnan manzo Allah ma.
Sallallahu alaihi.
Sai ce, "To tunda ka mun gaskiya, na siya dirhami 1000." To shine malaman tarihi daga kuɗi suka ce raƙumin sai da ya kimanin miliyan 10 a yanzu.
Darajar kuɗin mu yanzu.
Ya tattara kuɗin, ya ce, "To ka riƙe min raƙumin, zan zo." Mai kuɗi bai zo ba, mai raƙumi bai zo ba. Can annabi ya kira, sai Abubakar ya je ya ce, "Assalamu alaikum rasulullah, ayi haƙuri, koyar tarbiyyar da kai mana. Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu an tu'addul amanati li ahliha." Amana da aka ce a ba mu ne. To wani ya zo da raƙuminsa, wani kuma ya siya, mai raƙumi bai zo ba, mai kuɗi bai zo ba.
Bai dawo ba.
Sai ga Jibril ya zo, "Assalamu alaikum rasulullah, Allah ne ya ce in gaya ma yana gaishe ka, a gaya Abubakar wannan raƙumin ni na kawo masa." Wanda ya zo sai raƙumin Mika'il.
Sako ne daga Allah.
Mika'il ne. Allah ne ya ce, wa man yuqridullaha qardan hasana fa yudha'ifuhu adhafan kasira. Kaga Allah ya ninninka masa.
Ninki.
Saboda haka sai na Umar ya ƙara samun ninki akan arzikinsa. To kaga wannan tambaya da kai akan ciyarwa, ba mai kuɗi ba talaka, ko ya yake.
Kan mu raina, kar mu raina.
Kan mu raina.
Kowa ya gwargwadon ikonsa, gwargwadon yadda zai iya.
Dan wata rana ma'aiki sallama ya shigo gida, sai Aisha take cewa, "Abubuwa na mamaki ya tabbata gare ni ya Rasulullah. Abu wacce ce ta zo ta sadaka da 'ya'yan, ta zo ta nemi sadaka da 'ya'yanta guda biyu, na ba ta dabino guda uku. Da na ba ta dabino, ta ba 'ya'yanta guda biyun, ta ɗauki ɗaya, 'ya'yan suka cinye, sai kuma suka ce, 'Umma, ƙara mana.'
Allah sarki.
Saboda haka ta tsage nata ta ƙara ba su.
Ƙara ba su.
Sai annabi ce, 'yar aljanna ce. Ka gani? To sadakar ta baya ita kanta Aisha da wannan ta yi haƙuri, ta ce 'yar aljanna ce. Wannan ya kamata mu gane falalar sadaka, musamman ma a ce a wannan wata mai alkhairi mai albarka.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Akaramakallahu, game da waɗanda suke ganin misali kamar birgewa ne, sai kaga an sha ruwa, lokacin shan ruwa ya yi, amma mutum ya ɗau lokaci da yawa bai ma sha ruwa ba, yana ganin kamar ko birgewa ne. Shin hakan daidai ne mutum ya yi haka?
Gaskiya ba a shari'ar musulunci. Annabi alaihi salam yana cikin sunnarsa, ajjilul fitra wa ta'khirus suhur. Yana hadisi ne sahihi, ku dinga gaggauta buɗe baki, ku dinga girkinta kuma sahur. Lalle ba burgewa bace.
Sai kaga muna kama akasawa yanzu.
Ai.
Wani duk inda da ya shirya kwanciya bacci ma sai ya ce, "To bari in yi sahur ɗina."
Ayya.
Sai ya ci abincinsa, ya ci duk abin da zai ci.
To wannan kuskure.
To kuma kaga wanda ake so a jinkirta din, an a gaggauta a jinkirta din, shi an yi shi da wuri. Wanda ake so kuma a gaggauta din, sai kaga mutum ya bar shi.
To yanzu kaga idan na tambaye shi mai tambaya, yanzu da Allah in an sha ruwa me ka fi sha'awa tsakani da Allah?
Kamar in aka sha ruwa?
In ka sha ruwa, eh. Wannan tambaya ce ni ma na bujuro maka saboda ina son ɗan yi sharhi akan ta.
A sunnance kenan.
A sunnance.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar da mu mu fara da dabino ko?
Masha Allah.
Ya ce mu fara da dabino, fa innahu baraka.
Baraka.
Idan ba mu samu dabino ba, to mu sha ruwa, fa innahu tahurun.
To, madalla. To masha Allah. To yanzu akasarin jama'a ba sa amfani da dabino malam. Mun yi nasihohi akan su ba sa yi.
Sai mutum ya ce wai bai samu kuɗin dabinon ba. Nace ai dabino ya zama gama gari. In Allah ya da ko cikin jama'a ka samu, zaga wani ya ɓanɗaro ko da rabi ne ka ci.
Ƙwarai kuwa. Za ka ga ko a masallaci ma ana raba dabino dab da magariba, ko akan hanya wasu suna
Dabino. In dai azumi zaka irin na manzan Allah, in an sha ruwan ko ya yake dabinon dan bantara. Akwai wanda ya ce da ni shi wallahi baya sha'awar dabino ne kuma baya sha'awar ruwa. Shi ya fi so kurin iyalinsa ana shar wannan su miƙo mai abinci. Nace to kai kuma irin sunnar taka kenan.
Lalle kuwa, kaga bai yi koyi da sunna ba.
Sunnan manzan Allah ba. To ya kamata ne ko da ruwan ne, tunda ba a samu dabinon ba.
Tunda dama ai buɗe bakin ba wai ca aka ka ci wani, a'a, ya zama na dai azumin da ya ƙare.
Kuma a cikin dabinon ma akwai hikima.
Ƙwarai kuwa.
An ce idan ka ci shi zai ma maganin sammu. Shi kansa dabinan sammu zai ma cin dabinan ma.
Cin dabinon ma.
To haka zai tsare maka wani garkuwa ne a jikinka.
Gaskiya.
Idan ma wani abun ka a buɗe, wani ya nufe ka da baki, tunda annabi ya ce al'ainu haqqun, wani baki zai ma kurin zai kama.
Shikenan.
To amma wannan cin dabinan hikima albarka ne zai zama ya kuma yi ma garkuwa a jikinka.
Garkuwa.
To duk abin da ka ji annabi ya faɗa, to akwai sirri a cikinsa.
Akwai sirri, sai dai mutum bai gane ba.
Bai gane ba. To ai ga malaman sunna da yawa, alhamdulillah, ana ta faɗakarwa.
Gaskiya ne. Ana ta bayani.
To ya kamata a riƙe wannan abubuwan da yake.
Gaskiya ne.
Masha Allah.
To duk har yanzu dai muna dai dab da shan ruwa din.
Na'am.
Akwai addu'a da ya tabbata da mai azumi zai yi in aka sha ruwa, ko kawai dai in aka sha ruwa shikenan mutum zai ci gaba da
To akwai addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ka sha ruwan sai ka ce zahaba zama'u wabtalal urqu wa sabatal ajru insha Allah. Haga zahaba zama'u, kishirwa ta tafi. Wabtalal uruq, jijiya ta jike.
Da
Wa sabatal ajru, lada ya tabbata insha Allah.
Insha Gaskiya ne.
Idan mutum ya riƙe wannan, insha Allah addu'a ce yake samun lada a wajen Allah subhanahu wataala.
Masha Allah. Kuma kuna yawan faɗa cewa wannan lokacin na shan ruwa a lokaci ne na karɓar addu'a. Yadda yanzu rayuwa matsaloli kowa da irin nasa.
A'a, kana ɗaga
Kaga mutum zai amfani da irin wannan lokacin ya roƙi Ubangiji subhanahu wataala buƙatunsa, damuwarsa.
Gaskiya ne.
Wanda za ga wasu suna shagala a irin wannan lokacin.
Da Allah kuma muna gaya wa sauran masu sauraro, da Allah ba a san bakin da Allah zai amsa addu'a ba. A tsananta wannan ƙasa tamu, Allah ya ba mu lafiya, ba mu zama lafiya. Wannan yanayin da ake ciki na kunci, Allah kama na fita, saboda wani a cikin al'umma ɗaya in ya ɗaga hannu, wallahi sai Allah ya biya bukatunsa.
Ƙwarai kuwa.
Saboda annabi alaihi salam yana cewa rub ash'as akbara madfu'un alal ba law aqsama ala allahi la abarrahu. Sai ga mutum ya zo ƙofar gidanka ma ka kore shi, amma in ya ce Allah wallahi sai kai ruwa, sai Allah ya ruwa Ƙwarai kuma malam.
Dan ya kuɓutar da rantsuwarsa.
Saboda ba a san matsayinsa wajen Allah ba.
Gaskiya ne.
Yasa muke so a wawaita, a yawaita addu'a, maza da mata, matan aure, yara ƙanana, a fito a ta addu'o'i, musamman a wannan azumin. Insha Allah wannan ƙasa tamu ta samu mafita insha Allah. Allah ya samu dace.
Insha Allah.
Na'am.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin, summa amin.
To masu kallon mu, da wannan za mu kawo ƙarshen wannan shirin namu na inda za ku ji mu da shi shehin malamin namu Sheikh Sharif Nasir Hamisu speaking. Akaramakallahu, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi, a sha ruwa lafiya.